Ja'ala al-alihata ilahan wahida. Abasharan wahidan minna nattabi'uhu. To yesu ya ka san irin mutum yana so ya maka izgili kana magana, sai su yaka, sai ya taba wani, sai ya kulkace dariya yana. To shine ma'anar raddu aydiyahum fi afwahihim, suka riƙa mai da hannunsu ga bakunansu suna rufe bakin, wai don su nuna ja wannan babbar magana, wa zai imani da wannan? Wasu suka ce ma'anar raddu aydiyahum fi afwahihim bi ma'ana rafa'u aydiyahum wa wada'uha ala afwahir rusul, sai suka rinka dora hannunsu akan bakin manzon, kai yi mana shiru, saboda tsabar renin hankali da reni ga annabawan. Annabi yana cikin wa'azi sai wani ya zo kusa da shi sai ya dora hannunsa akan bakin annabi. Don haka raddu aydiyahum fi afwahihim, wannan aydiyahum na farko bakin su, fi afwahihim kuma a bakin manzannin. An fahimta? Sai zama hum din farko nasu ne, hum na biyu kuma na annabawan ne. Kamar yadda ya ce dangane da ya ce hatta jalasa ila nabi sallallahu alaihi wasallam fa asnada rukbatayhi ila rukbatayhi. Ki din farko na waye? Na shi bakon. Ki na biyu fa na annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa wada'a kaffaihi ala fakhidaihi. Ki din farko na waye? Nashi. Hi na biyu kuma fa?
Annabi
Na annabi kenan. In ya zama da ya zo ya jingina kafarsa da annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya dora hannunsa akan kafar annabi sallallahu alaihi wasallam a fasarar waɗansu. A wata fasarar kuma ya dora hannunsa akan nasa cinyoyi. To shine ma'anan wannan ma faraddu aydiyahum, hannayensu su fi afwahihim akan bakunan manzannin. Waɗansu kuma suka ce a'a, ma'anar faraddu aydiyahum fi afwahihim bi ma'ana fakadzabu rusulahum. Suka ce yuqalu radattu yadi ala fihi, na mai da hannuna akan bakinsa bi ma'ana kadzabtuhu. An fahimta? An samu wannan fasara daga Ikrima da waɗansu daga cikin tabi'ai. Don haka dai wace ce fasara daga cikin wannan? Ko dai ka ce ma'anarsa shine sun ƙaryata su, ja'atum rusuluhum bi bayyinati fakadzabuhum, shine ma'anar faraddu aydiyahum fi afwahihim. Ko kuma ka ce ja'atum rusuluhum bil bayyinat fa'addu ala anamilihim, shine ma'anan faraddu aydiyahum fi afwahihim, sai suka riƙa cizon yatsa don bakin ciki, me yasa za a riƙa wa'azi kuma a riƙa sauraro? Ko kuma na uku, faraddu aydiyahum fi ja'atum rusuluhum bil bayyinat fawada'u farafa'u aydiyahum wa wada'uha ala afwahir rusul liyuskituhum. Manzanninsu sun zo musu suna musu wa'azi, sai su rinka ɗora hannunsu suna rufe bakin manzannin kuma na shiru. Ko kuma fassara ta ƙarshe, ja'atum rusuluhum bil bayyinat faraddu aydiyahum fi afwahihim, bi ma'ana liyadhaku ala rusulihim wa liyaskharu bihim. Sai ya zama suna ɗora hannunsu suna toshe bakinsu saboda ba ma so ka yi magana, ba ma za mu amsa maka ba, ko ka yi wa'azi ko kar ka yi, mu ba ruwan mu, sai rufe bakinsa. Kowace daga cikin wannan fasara in ka haɗa su za ta iya ɗaukan ma'anar. Don haka dai sun ƙaryata, sun bijire, sun rena manzanni, don haka sai suka cancanci abin da Allah zai musu, wanda a can gaba za mu ji. Wa qalu inna kafarna bima ursiltum bi, kuma har suka riƙa cewa mu mun kafirce, mun butulce, mun bijire da abin da aka aiko ku da shi. Wanda yake nuna ashe sun yadda manzannin da gaske ne. Inna kafarna bima ursiltum bihi. Tafka da warwara kuma suna cewa wa inna lafi shakkin mimma tad'una ilayhi murib. Abinda kuke mana wa'azi akai muna shakka. Kuma sun ce abinda aka aiko ku, ashe sun yadda an aiko su. Inna kafarna bima ursiltum bihi wa inna lafi shakkin, mu muna jin shakka. Murib, shakka ma irin na kokonto, bi ma'ana shakkin muqi'in fi raibin, shakkar da za ta iya sa ka koma cikin tababa, ba yadda za ka yi ka karɓe ta. Wa inna lafi shakkin mimma tad'unana ilaihi murib. Me Allah ya ce a gaba?
قالت رسلهم أفي الله شك فاطر السماوات والأرض يدعوكم ليغفر لكم من ذنوبكم ويؤخركم إلى أجل مسمى.
Na'am.
قالوا إن أنتم إلا بشر مثلنا تريدون أن تصدونا عما كان يعبد آباؤنا فأتونا بسلطان مبين.
Na'am.
قالت لهم رسلهم إن نحن إلا بشر مثلكم ولكن الله يمن على من يشاء من عباده.
Na'am.
وما كان لنا أن نأتيكم بسلطان إلا بإذن الله. وعلى الله فليتوكل المؤمنون.
Na'am.
وما لنا ألا نتوكل على الله وقد هدانا سبلنا ولنصبرن على ما آذيتمونا وعلى الله فليتوكل المتوكلون.
بارك الله فيك. قالت رسلهم أفي الله شك فاطر السماوات والأرض يدعوكم ليغفر لكم من ذنوبكم ويؤخركم إلى أجل مسمى قالوا إن أنتم إلا بشر مثلنا تريدون أن تصدونا عما كان يعبد آباؤنا فأتونا بسلطان مبين. Allah ya ce sai manzanninsu suka ce da su afillahi shak, yanzu akwai kokonto ne dangane da Allah? Shin akwai wani shakka ne akan Ubangiji? Fatiri samawati wal ard, wanda Allah shine makagin halittar sammai da ƙasa. Yad'ukum liyaghfira lakum min dhunubikum, yana kiran ku ne domin ya gafarta muku zunubanku. Wa yu'akhkhirakum ila ajalin musamma, kuma domin ya jinkirta muku zuwa wani ajali kayyadacce. Qalu in antum illa basharun mithluna, mutanen nan suka ce da manzanninsu ku ba kowa ba ne sai mutane irin mu. Turiduna an tasudduna amma kana ya'budu aba'una, abin da kuke nufi shine ku kautar da mu daga abin da iyayenmu suke bautawa. Fa'tuna bi sultanin mubin, don haka ku zo mana da hujja mabayyaniya. Wannan Allah ya ci gaba da gaya mana ne abin da ya faru tsakanin annabawa da mutanensu, kuma don ya nuna mana yadda ake yin haƙuri da wanda ake musu wa'azi waɗanda suke kangararru. Malamai suka ce waɗanda ake musu wa'azi sun kasu kashi uku ne. Wanda ake mishi wa'azi kangararre su ne irin waɗannan. Wa qala alladhina kafaru li rusulihim kenan, kafirai kangararru, kamar yadda Allah ya ce litunzira bihi qauman ludda, kangararre kuma wanda yake da musu da jayayya. Mutum kashi na biyu shine wanda bai yi imani ba amma shi bai da jayayya kuma bai da kangarewa, idan ka kira shi zai karɓa. Mutum na uku shine wanda ya riga ya karɓa, shi in ya kuskure ka gyara masa. Kowane mutum idan ka zo masa wa'azi da irin yadda ya dace da shi. A nan kar ka ɗauki irin wannan ayar ka ɗora ta akan ayoyin in ka zo wa'azi wa muminin da ya riga ya karɓa. Kar ka ɗauki irin waɗannan ayoyin ka ɗora shi akan kafirin da in ka masa wa'azi zai karɓa. Irin waɗannan ayoyin ana yi ne da waɗanda ake don a kafa musu hujja. Na fata ana fahimta. Shi yasa suka ce inna kafarna bima ursiltum bihi. To shine Allah ya ce qalat rusuluhum afillahi shakk, suka ce da su yanzu akwai shakka ne akan Ubangiji fatiri samawati wal ard, Wannan istifham ne inkari kuma takariri, bi ma'ana la shakka fillah. Ubangiji kan ai babu shakka a kansa, baka da buƙatar da kuke cewa wa inna lafi shakkin mimma tad'una na ilayhi murib. Ai abin da muke kiran ku zuwa gare shi da kuke ce kuna jin shakkan nan, Allah ne fa. Saboda ilaihi ad'u wa ilaihi ma'ab, abin da muka karanta a baya. Qul hadhihi sabili ad'u ila Allah, zuwa ga Allah ake kira. Don haka yanzu za ku yi kokonton da kuka ce akan Allah kuke yi kenan. Fatiri samawati wal ard, Allah shine wanda ya kagi sammai da ƙasa. Ibn al-Qayyim ya ce a nan kamar ishara ce akan yanzu ka yi shakka akan Allah ko baka yi shakka akan duniya ba. Ai mun babu aula kai shakka akan duniya saboda kai shakka akan Allah. In ka ce ba Allah, to gara ma ka ce ba duniya, saboda ita duniyar da ba kowa bace sai Allah ya kawo ta, kuma sai ka zo kana shakka akan wanda ya kawo ta, baka shakka akan ita da aka kawo. Ina fata ana fahimta. Duk mai hankali ya san idan har mutum zai yi shakka akan Allah, to bai kamata ya yadda kuma shi yana nan ba. In ka ce Allah baya nan, min babu aula ka ce kai ma baka nan. Kaga sai kowa yadda kai mahaukaci ne. In aka ce ina kake, kace baka nan, ai kowa san mahaukaci ne kai. To wanda ya fi hauka shine wanda ya ce ba Allah, saboda da kai da Allah wa fi tabbas? Kai zaka kare, Allah kuma fa ba zai kai, kuma an san ran da ka fara, Allah kuma fa. To haka Allah ya fi tabbas ai. Shi yasa suka ce musu afillahi shak, yanzu akan Allah ha kuke shakka? Fatiri samawati wal ard, kun yadda da sama da ƙasa, shi kuma shi ya kirkiro su, kuma ku zo shi kuma kuna shakka da shi, kuma kun yadda da abin da ya kirkiro. Yad'ukum liyaghfira lakum min dhunubikum, duk kiran da Allah yake muku yana muku ne don amfanin kanku fa, ba don amfanin sa ba. Liyaghfira lakum min dhunubikum, don ya gafarta muku daga zunubanku. Wannan min din za'ida ce, liyaghfira lakum dhunubakum. Qul lil ladina kafaru in yantahu yughfar lahum ma qad salaf wa ma tufidul umum. Haka in mutum ya musulunta za a gafarta masa komai ne. Wannan min din ba yana nufi juz'un min ko shay'un min ko ba'dun min dhunubikum ba, yughfar lakum dhunubukum kulluha. Yad'ukum liyaghfira lakum min dhunubikum wa yu'akhkhirakum ila.